Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro. Na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Muryata na rawa na ce, kullum baka da zance sai gida gida gida. Wai meye a cikin gidan ne da har kake ihu? Ina ce duk gida sunan shi gida matuƙar za a shiga a kwanta a cikinsa. Sannan za a yi kashi da fitsari a cikinsa, ko da ko gidan bunu ne wanda aka yi da karare sunan shi gida. Kuma ba shi da maraba da wannan da kake magana a kansa. Mari ya kai mata a fusace ya ce, ni kike ƙoƙarin faɗa magana a cikin gidana? Na faɗa gidana, idan kin yi zuciya kar ki ƙara zuwa, ballantana ki yi min shirme. Dama rashin zuciya ne, tuntuni na faɗa miki ba na son ganin ƙafarki a cikin gidana ko? Ko ba haka na gaya miki ba? Ya faɗa cikin sigar rashin mutunci. Cikin mugun takaicinsa na ce, tabbas gida gidanka ne kuma dole in zo gidan nan tunda ‘yar uwata na cikinsa. Da ba ta cikin gidan kai kanka ka san babu abin da zai haɗa ni da kai. Tsaki ya ja ya nuna ni da ɗan yatsa. Wallahi wannan ne na farko kuma na ƙarshe a gurinki. Ko da wasa kar ki ƙara shigo min da wani banza cikin gidana. Cikin sigar ƙuntatawa na ce, mutum da kake magana a kansa ni ya fi min daraja a kanka. So ina matuƙar jin ciwo idan ka zage shi. A kubule ya ce, oke, don Allah ki yi gangancin sake shigo min da shi gida. Wallahi ke da shi sai na ɗaure ku. Duk iskancin da za ki yi ki je ki yi shi a waje ya fi miki sauƙi, ba sai kin kawo min gardi gida ba. Wani irin kallo ne masa sai na ga duk ya wani burkice sai hura hanci yake. Sannan kular da shi na ce, Allah sarki mai Jahid. Yanda ka ɗauke shi ba haka yake ba. A tunanina kai za ka yi shaidar shi tunda ka riga ni saninsa. Wallahi tunda nake da shi ko gyale na bai taɓa riƙewa ba balle har ta ja shi ga taɓa jikina. A hasale ya ce, me kike nufi? Shiru ne mishi yana ƙoƙarin barin gurin. Jawo ni da sauri ya matse a jikin bango muka fara kallon juna ni da shi. Muryata na rawa na ce, ka san dai abin da kake aikata wannan haramun ne ko? Idan ka yi min iskanci a da son ranka, yanzu ka taɓa ni to ka taɓa haram saboda kana auren ‘yar uwata. Sam baya cikin hayyacinsa, idonsa duk ya sauya ya yi jajawur. Girgiza kansa kawai yake yana kin cuce ni, kin cuce ni. Shiru na ina kallon shi yanda yake ina ka ji tsoron Allah a rayuwarka. Ya ce, ke tsoron shi kike ji? In tsoron Allah kike ji me ya kawo ki gidana? Ai da ba za ki zo gidana ba sannan ki riƙa yawo babu mayafi. Rasa me ke mun daɗi na yi. Duk ya wani susuce ganin kamar zai fita a hankalinsa ya mun abin da bai dace ba ya sa na ƙwalla ihu. Girani da Mimi suka nufo kicin ɗin da sauri. Surutun Girani ya ji tun kafin su ƙaraso kicin ɗin ya sa ya miƙe da sauri. Ƙofar da za ta sada ka da sto ya buɗe da sauri ya maida ƙofar ya rufe. Miƙewa ne da sauri sai haki nake yi. Na sunkuya na ɗauko wuƙar daga ƙasa suka shigo kicin ɗin. Girani ta ce, menene kike yin ihu haka? Ina kuka na ce, Girani yankewa ne. Mimi ta ƙaraso gurin tana duba hannuna, kuka ta sanya ta ce, mu je ki zauna. Na fasa cin miyar. Na ce, Mimi me za ki ci idan na fasa? Ki bari na ƙarasa miki domin yau zan tafi. Girani ta ce, a'a ki je ki huta kin ji yau dai ɗaya. Riƙe hannuna ta muka fito daga kicin ɗin gabana na faɗuwa. Yana dai jin motsinsu ya fito yana jan tsaki. Falo ya shiga lokacin duk suna ɗakin Mimi, kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Dole ya sake ɗaukan mataki akan wannan mara kunyar. Dole kuma ya jaye jikinsa daga gunta. Kuka Mimi take min kar in tafi, ita a ganinta ni ce garkuwarta a cikin gidan. Na ce, Mimi ciwo da lafiya duk na Allah ne. Ki kwantar da hankalinki insha Allahu za ki samu lafiya. Girani ta sanya baki ta ce, ki yi haƙuri ki zauna mata tunda tana son zaman ki kuma tana walwala, za ki samu lada gurin Allah kin ji ko? Ubangiji Allah ya miki albarka. Karamcin matar ya sanya na haƙura amma ni kaina na san zamana a gidan haɗari ne. Ina ganin mutumin nan zai iya faɗo min tsakar dare. Dole in dawo kwana da Girani. Sai dab da sallar magariba ya fito daga ɗakin shi lokacin muna zaune a falo muna kallo, ko in ce suna kallo domin ni sam bana cikin hankalina. Yana sanye da jallabiya ash colour, hannun shi riƙe da carbi mai madannai. Ya yi shirin zuwa masallaci. Girani ta kalle shi tare da faɗin, au kana cikin gidan dama ashe? Babu walwala ya ce, i zan je masallaci. Kallonsa ne cike da wani irin tsanarsa.
Kullum yana nuna shi na Allah ne, amma bayan fage yana aikata saɓon Allah. Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne. Fita ya ba tare da ya kalle mu ba. Granny ta ce, yau me za mu ci ne? Me za a girka mana saboda mai girki ta yanke hannu? Mimu Rambo ya mana take away kawai. Ke kika san wani take away, ni kan ban san shi ba. Gashi mai gidanki ya dawo bai ci abinci ba, kuma na ga baki damu ba. Ya kamata ki shiga kicin ɗin in za ki iya ki yi mashi girki ko? Mimu ta ce, Granny, baki san halinsa ba, wallahi zai iya cewa baya ci. Shiru ta yi minti 2 ta ce, na san halin shi farin sani, amma bari in yi sallah, ni da kaina zan shiga kicin ɗin. Kafin isha'i Granny ta kammala girki tsaf, inda ta shirya jalof ɗin makaroni da dankalin turawa haɗe da kayan lambu da busasshen kifi. Ƙamshi ne kawai yake tashi. Miƙewa na yi ina taya ta shirya dining ɗin tsaf, ya shigo hankalinsa a kanmu. Ganin Granny a tsaye a gurin ya ƙaraso da sauri yana cewa, ina fatan dai abinci aka yi. Matsawa ne daga gurin da sauri, ni yanzu tsoro yake bani. Mimu ce ta haɗa mashi abincin ta zauna kusa da shi. Yana ci suna hira sama-sama, ni da Granny muna falo a zaune. Mujahid ya sallama ya shigo kamar yadda ya saba. Babu iso babu komai, ganin ai duk an zama ɗaya. Da murna Granny ta tare tana faɗin, ɗan halak, yanzu nake zancen ka. A zuciyata ashe kana tafe. Mujahid ya ƙaraso tsakiyar falo, fuskarsa a sake yake faɗin, ina shigowa na ga alamun mutumin ya dawo, shi yasa ko gida ban shiga ba na ce bari in shigo. Granny ta ce, ai kuwa ka kyauta. Dining ɗin ya nufa yana faɗin, kai baka ce mana kana hanya ba mu je mu ɗauko ka, sai kawai mu ganka. Amjad fuskarsa ya tamke sam, sam babu walwala, ya ƙi sakarwa Mujahid ɗin ya ce, a kan me zan kashe maka aiki? Mujahid ya ce, kai kake ganin haka, amma ni ka fi ƙarfin komai a gurina. Yana faɗin hakan ne yana kallon Mimi. Mimi ce ta tashi daga wajen ta ce, zauna in haɗa maka abinci, saboda gudun kai ya fuskanci wani abu. Zama ya kamar yadda ta umarce shi ya ce, madam, lalle yau lafiya ta samu. Har da shiga kicin? Mimi na haɗa masa abincin ta ce, aikin Granny ne. Girgiza kansa yana faɗin, lalle yau zan ci abinci mai gamsarwa, domin girkin tsofaffi daban yake da na yara. Granny ta sa dariya domin duk tana jin hirarsa tana daga falo a zaune. Ni kuwa tun shigowarsa na miƙe da sauri na bar gurin, saboda tun kafin ya zauna na kallon wulaƙancin da Amjad ɗin yake mishi. Sumi-sumi Mimu ta haɗa masa abincin ta bar gurin, domin ita ma ta lura da kallon rainin da Amjad ɗin yake masa. Sam ba ta so a yi abin kunya. Mujahid buɗe ciki ya ci abinci sosai suna hira sama-sama, wanda shi Mujahid ɗin ne ya fi magana, Amjad sai ya ga dama yake amsa mishi. Tsaf suka kammala, kowanne ya goge bakin shi da tishu. Mujahid ya kalle cikin nutsuwa ya ce, ƙwarai na ji daɗin dawowarka wallahi. Gyara fuskarsa ya ce, alhamdulillah, ni ma na ji daɗin dawowa. Ciki na gode ƙwarai da kula, Allah ya ƙara zumunci. Mujahid ya ce, kar ka damu aboki, duk yi wa kai ne. Ni ma ban sani ba ko akwai ranar da za ka yi min nan gaba. Murmushi Amjad ya halin Mujahid yana burge shi. Guy ɗin akwai sauƙin kai, sam bai ɗauki duniya komai ba. Mujahid ya ce, cikin madam wata 3 ne, amma haƙiƙanin gaskiya tana cikin haɗari tare da yaron da ke cikinta. Domin na sa an yi mata scanning kuma abu guda yake nuna min. Twins ne, ɗaya cikin mahaifa ɗaya bayan mahaifa. To amma ka san ba yanda Allah baya tsara al'amarin shi. Wani irin shocking jikinsa ya lokacin da ya ji abin da Jahid yake cewa. Da sauri ya ce, please ka faɗa min yanda zan fahimta. Akwai ƙwayayena a cikin Mimi har guda biyu? Ganin Amjad ɗin ya gigice lokaci guda ya sa Jahid ya ce, tabbas haka ne, amma gurin kwanciyar kowa daban, ma'ana kowa na da mahaifar shi, kuma ɗaya yana zaune a wajen da ba a so. Wata irin zufa ce take keto mishi. Take ya ji wata irin faɗuwar gaba ta rikito mishi. Baki na rawa ya ce, Mujahid, me ya abin yi yanzu? Ina son babies ɗina duka. Cikin damuwa Mujahid ya ce, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Aiki kawai za a yi mata magani tunda cikin bai yi ƙwari ba, sai a cire shi kawai a huta. Jim yayi yana tunani ya ce, Dakta, babu yanda za a yi, dole sai abin da ka faɗa. Mujahid ya ce, ƙwarai kuwa, shi ne abin da za mu samu. Mu samu madam insha Allahu ta warke, amma tabbas idan cikin yana jikinta ya kai wata 5 tabbas tana cikin haɗari ita da bebin. Kamar zai yi kuka ya ce, okay, amma babu abin da zai samu ɗayan ko?
Murmushi Mujahid ya ce, babu insha Allah, mu fatan nasara muke yi. Amjad duk ya ruɗe, Allah da ya halicce shi yana da matuƙar son yara musamman twins. Shi yasa yanzu duk ya damu. Wani irin tausayin Mimi da ƙaunarta suka dira a zuciyarsa. Ya manta ma da haushin Mujahid ɗin da yake ji. Nan suka zauna suna tattauna maganar cike da tausayi da al'ajabi. A nutse na fito ina jan jakar kayana, duk suka bi ni da kallo har shi uban gayyar. Girani ta ce, ke ‘yar nan, ina ce ba mun kashe magana ba, ya kuma na ganki da jakar kaya a hannu? Tsayuwa ne bakin ƙofa babu yabo babu fallasa na ce, Girani ki yi haƙuri don Allah. Umma babu lafiya, zan je in kama mata aiki, dama saboda mijinta baya gari ya sanya ni na zo. To tunda ya dawo ai sai in tafi. Mimu ta ƙaraso gurina da sauri ta riƙe jakar kayan tana faɗin, me haka Habibti? Taɓa bakina na ce, abin da kika gani, sakar mun don Allah in tafi gida. Raurau da idanunta dai ta ce, please Asma'u, wallahi ina ganin ki cikin gidan nan na fi walwala. Ina jin daɗi, don Allah kar ki tafi. Mujahid ne ya ƙaraso kusa da mu ya ɗan ɓata fuska tare da kallo na cikin tuhuma. Ya ce, ya muka yi da ke? Maraice fuska ta cikin sigar shagwaɓa da jan hankali. Ta ce, Mujahid please, Umma ba ta da lafiya, zazzaɓi ne yake damunta. Yanzu ina shiga ɗaki ya Aminu ya kira ni a waya, dole ce ta sanya ni zan tafi. Jakar kayana ya riƙe yana kallo na ƙur. Na san sigar da na yi maganar da shi shine ya ja hankalin shi. Murmushi ne masa na ce, ka yi haƙuri, kullum ai muna tare, ga waya ko? Ɗaga kansa ya kamar wani yaro ƙarami. Amjad yana zaune a dining duk yana ganin abin da yake faruwa. Haushi duk ya kume shi ganin yadda Mimu take rarrashin Asma'u tana ba ta haƙuri, amma ta yi buris da ita. Da kuzari a jikinsa ya miƙe gami da isa inda suke tsaye. Mimi ya zo ya kama ya rungume yana rarrashi. Shi fa yanzu duk wani abu da zai ɓata mata rai baya so. Sosai yake rarrashinta ta ce, Hubbi ka ce da ita don Allah kar ta tafi. Shi ya fi son ma ta bar gidan saboda hankalin shi ya kwanta. Ya ce, wai ke dole sai da ita za ki iya rayuwa ne? Kin yi aure, kin fita komai, kin fita daraja kowane fanni, amma kike zubar da hawayenki a banza, ki daina wannan kukan, kina ganin lafiya ta bata ishe ki ba. Mujahid ne ya masa wani irin kallo ya ce, kalamanka sun yi tsauri malam, ita ma Asma'u ta kusa shiga wannan sahun. Yanda Jahid ya faɗi maganar ne ya tabbatar masa da cewa ransa ya ɓaci. Dariya ya yi kaɗan don ya ƙara tunzura musu zuciya ya ce, ai ba ƙarya ba ne, sai ka bari idan ta hau wannan matakin ka yi magana. Ni kan ban tsaya jin ƙarshen maganarsa ba na fita da sauri, domin idan na tsaya zuciyata tana iya mutuwa saboda yadda nake jin baƙin cikin baƙaƙen maganganun da yake tafka min. Bayan ta Mujahid ya bi da sauri tare da yi musu sallama. Wani irin tsaki Amjad ya ja ya ja hannun Mimu da ke ƙoƙarin mayar da hawayenta suka koma falo. Kirani ta ce, ai yarinyar ma ta yi ƙoƙari wallahi. Ba na ganin laifinta, ka shigo gida kamar mala'ika sai muzure kake, dole ta ji zaman gidan ya gundure ta. Bai tanka mata ba ya ja hannun Mimu suka shige ɗakin shi. Shi da ita zuciyoyinsu duk babu daɗi. Shi kanshi bai so tafiyar yarinyar ba, amma a wannan lokacin za ta ɗebe wa Mimi kewa sosai. Ya so ta zauna ko don Mimi ɗin. Mujahid ne ya kai ni har gida muka yi sallama da shi cikin so da ƙauna. Gida. Umma na zaune a tsakar gida tana ɗaurin kayan miya. Duk da dare ne amma yara sai shigowa siyan kalanzir suke yi. Na yi sallama na shiga gidan. Cike da mamaki take kallona ta ce, ke ce da daddaren nan? Zama ne kusa da ita yana faɗin, wallahi kuwa Umma. Na dawo, mai gidan ya dawo shine na ga zaman me zan yi. ‘Yar dariya ta yi ta ce, sai ka ce zaman ya ishe ki kamar ba a wajen ‘yar uwanki yake ba. Ya jikin Mimu ɗin? Ina fata dai da sauƙi kuma tana cin abincin ko? Jim nai ina tunanin maganar Mujahid da ya yi min. Ina tsoron ko in faɗa wa Umma ne, kuma ba na son ta shiga halin damuwa. Kallona ta yi ta ce, kin yi shiru. Umma jikinta da sauƙi alhamdulillahi. Amma Mujahid ya ce dole a yi mata aiki fa. Cikin faɗuwar gaba Umma ta ajiye farar ledar da ke hannunta tana kallo na. Na ce, wallahi haka ya ce, domin hakan shi ne mafita. Take na ga hawaye yana ƙoƙarin zubowa a idonta. Muryarta na rawa ta ce, ban ji daɗin wannan labarin ba Asma'u. Ni ba idan na ji an ce za a yi wa mace mai ciki aiki sai na ga kamar mutuwa za ta yi. Na ce, Umma ki daina wannan tunanin, insha Allahu Mimu za ta sauka lafiya.
Shiru ta mun tana goge hawaye a fakaice. Zuciyata na ji ta yi min wani iri, da sauri na ji hawaye yana ƙoƙarin zubo min. Domin matuƙar na yi kuka a gaban Umma to ita ma kukan za ta yi. Ɗakinmu na shiga na tuɓe kayan jikina, yunwa nake ji sosai domin ban samu damar cin abincin da Granny ta girka ba saboda fargaba. Da ɗaurin ƙirji na fito na ce, Umma, Allah ya sa dai akwai ruwan zafi a filas, wanka nake son yi. Ba tare da ta kalle ni ba ta ce da akwai a cikin babban filas ɗin. Kicin na nufa da sauri na haɗa ruwan zafi a botiki na ɗauka na shiga ban ɗaki domin na yi wanka. Tsananin azabar da Mimu ta sha a wannan daren ya ɗaga wa Amjad hankali. Domin kuwa a zaune suka kwana Mimu rungume a jikinsa kamar ranta zai fita. Roƙon shi kawai take ya yafe mata saboda tausayinta bai san sanda ya fara zubar da hawaye ba. Rungume ta yi tsam a jikinsa yana tofa mata addu'o'i. Sai dab da asubahi bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa ɗungurungun ya kwana a zaune yana kallon ta. Sai da ya ji kiran sallah sannan ya miƙe ya shiga toilet. Ya yi wanka ya fito tsaf cikin shirin zuwa masallaci. Ya zo ya tsaya a kanta, bacci ya ga tana yi sosai. Cike da tausayi yake kallon fuskarta inda idanuwanta duk suka zurma suka yi ciki. Ko da ya dawo daga masallacin Mimi bata tashi ba, bai tashe ta ba. Sai ya zauna kusa da ita haɗe da riƙo hannunta ya riƙe tam. Ya ƙura wa fuskarta ido. Cikin zuciyarsa yana jinjina wa mata da irin wahalar da suke sha yayin ɗaukar ciki da haihuwa. Ya fi minti 30 a zaune a gurin yana saƙawa da kwancewa. Kana ya miƙe ya ɗauko wayarsa yana kunnawa. Saƙonni suka dinga shigowa sam bai bi ta kansu ba. Lambar Mujahid ya kira ya ce ga shi nan zuwa gidan. Kashe wayar sai ya fito falo lokacin Granny ta fito tana kicin tana haɗa musu kalaci. Zama ya yi cikin kujera cike da damuwa. Mujahid yana shigowa ya gan shi a hargitse. Zama ya kusa da shi ya ba shi hannu suka gaisa ya ce ya na ga duk ka wani firgice ne. Ajiyar zuciya Amjad ya sauke ya ce Mujahid, yanzu haka Momi take shan wahala? Jiya kwanan zaune muka yi, na tausaya mata wallahi. Mujahid ya ce dole kam abin tausayi ce Mimi. Dama abin da ya kamata a yi mata kenan. Ajiyar zuciya ya sauke a karo na biyu ya ce da har na fara tunanin fita da ita waje a duba ta. Murmushi Mujahid ya ce kar ka damu aboki, duk abin da kake tsammani za a yi mata a ƙasar waje insha Allahu za mu yi mata. Zan tsaya tsayin daka a kan lamarinta, ka san dai asibitinmu muna da likitoci ƙwararru. So kar ka damu. Gyaɗa kansa ya ce yaushe za a yi aikin? Mujahid ya ce insha Allahu ranar Monday za a yi, saura kwana 3 kenan. Mujahid ya ce yau saura kwana 3, to Allah ya kai mu, na gode ƙwarai sosai. Nan Girani ta fito daga kicin ta same suka gaisa da Mujahid cikin barkwanci sannan ya bar gidan. Amjad ɗin ta kalla a natse ta ce Aishatu ta tashi ne? Girgiza kansa ya kamar wani maraya. Girani ta ce sai haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, na ga kamar ka tada hankalinka, insha Allahu komai mai wucewa ne. Shiru ya mata kawai, ita kuma ta ci gaba da shirya abincin a kan dining. A gajiye na dawo daga makaranta na zube rumfar Umma. Cikin gajiya da ƙishirwa na ce wallahi Umma da na san zan sha wahala haka da ban ɗauki azumin nan ba. Kin ga yau Juma'a an yi rana sosai. Ta ce haka ne, ai za ki samu lada sosai. Lumshe idona ne kawai, ƙishirwa duk ta dame ni. So nake a idar da sallar la'asar na yi wanka ko zan ji daɗin jikina. Yau ranar Juma'a, yau ne Amjad ya kai ziyara gidan prison kamar yadda ya saba kaiwa lokaci-lokaci. Mutanen prison ɗin suna ganin suka hau walwala da murna don sun san yau za a fitar da masu ƙaramin laifi. Nan aka ya shiga dudduba su, aka zuba kayan abinci da komai da komai da jin buƙatun wasu. Shugaban prison ɗin Alhaji Gali yana cikin ofis ɗinsa yana kallon shi yana mai hararar shi da tsine mishi. Amma kuma yana dosowa wajen nan suka gaisa da sakin fuska kamar gaske. Alhaji Gali ya ce ka cika ɗan halak mai son talakawa. Abin da gwamnati ya dace ta yi ba ta yi, kai gashi ka yi, mun gode ƙwarai. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin arziki. Amjad ya ba shi hannu suka gaisa ya ce na ga muna dab da shiga wata mai albarka. Ga kayan abinci na, insha Allahu dab da sallah zan turo musu kayan sawa. Alhaji godiya yake kamar gaske. Amjad ya miƙe haɗe da yi mishi sallama ya fita. Yana fita Alhaji Gali ya ɗauki wayarsa ya fara kiran mai girma gwamna. Sai da ya kira sau uku sannan aka ɗauka. Da sauri Alhaji Gali ya ce Allah ya taimake ka. Gwamna ya gyara zama a kan kujerarsa cikin ɗaure fuska ya ce tare da kai mutumina.
Gali ya ce yaron nan fa ya dawo, wani shiri za mu yi a kan shi? Gwamna ya ce na sani ai duk wani abu da ya faru a gidan yari gashi a gabana ina gani. Akwai shirin da muke yi a kansa ni da su Alhaji Hashimu. Insha Allahu sai mun rusa shi. Alhaji Gali ya ce yana da kyau hakan. Ga kaya nan ya kawo su da abinci da komai baka gani ba. Dariya gwamna ya ce ka ɗibi iya yanda kake so ka ba wanda kake so. Sauran a zuba a sto na gidan. Kar a sake a ba su. Ka musguna musu kamar yadda na ce a ci gaba da musguna musu. Su sha rana su sha aiki. Alhaji Gali ya saki dariya tare da faɗin yallaɓai ai ba sai ka faɗa ba. Hakan ce za ta ci gaba da kasancewa insha Allahu. Dariya suka ƙyalƙyale da ita sannan suka kashe wayoyinsu, dukkanin suna cike da farin ciki da annashuwa. Amjad kuwa bayan fitarsa daga gidan prison ɗin kai tsaye gidan marayu suka nufa. Nan ma duk wani abu da ya sauke gidan prison ɗin haka ya sauke musu. Marayu da marasa galihu ranar murna da daɗi duk ya ishe su. Sosai kuma ya rabon kuɗi musamman mata masu rainon yara ƙanana, sosai suka samu kuɗi a gurin shi. Sai dab da magariba ya koma gida, Girani da Mimu na zaune a falo. Duk suna kallon abin da ya faru a TV. Girani ta hau share hawaye tana tuno iyayensa. Addu'a take masa Allah ya kare shi daga sharrin magauta. Tabbas idan ya zama shugaba a garin Kano za a huta, amma sam ba ta yi masa sha'awar mulki. Ƙarfe 7 ta ranar Litinin daidai ta mana a babban asibitin Nasarawa da ke jihar Kano. Ranar ina da makaranta amma haka na kashe ta saboda na san ko na je babu abin da zan iya yi. Tun jiya nake cikin halin damuwa. Ina yi wa Mimi addu'a Allah ya ba ta lafiya. Umma kuwa kwanan zaune ta da carbi a hannunta. Asubar fara Anta Hauwa ta iso gidan. Saboda haka gari na wayewa muka nufi asibiti. Kowanne bakin shi ɗauke da addu'a. Muna zaune suka shigo asibitin Amjad, Granny sai Mimu da ke rungume a jikinsa. Ta ƙara yin haske sosai. Tana ganin Umma ta ruga da gudu ta rungume ta haɗe da fashewa da kuka. Umma ta fara rarrashinta tana faɗin Mimi kina ɗauke da larura kina gudu. Ki daina kin ji? Cikin kuka Mimi ta ce Umma ki yafe min ko da zan mutu. Na ji gabana ya faɗi jin abin da ta ce. Kallonta ne na ce don Allah ki daina mana wannan maganar Mimi. Shiru ta mun ta ƙaraso gurin Anta Hauwa da ke share hawaye. Rungume ta tai tana kuka. Anti take rarrashinta da kalamai masu daɗi. Haɗa ido muka yi da shi yana tsaye jikin ƙofa yana kallon mu, jikinsa a sanye da shadda fara tas. Ƙafafun shi sanye da takalma. Ya yi kyau sosai da sosai. Idan ba idona ne yake min gizo ba sai na ga kamar ya faɗa idonsa sun zurma ciki. A hankali ya ƙaraso kusa da Umma da ɗan rusunawa ya gaishe ta. Granny ma ƙarasowa ta tana tsokanar Mimi. Alhalin ita ma cikin zuciyarta daurewa kawai take. Tun kafin su zo take share hawaye. Cikin ƙarfin hali Anta Hauwa take rarrashin Mimi haɗe da ƙarfafa mata gwiwa. Shi kan Amjad suna gama gaisawa da Umma ya bar gurin. Motarsa ya nufa ya zauna bayan ya kunna karatun Alƙur'ani mai girma yana saurara. Muna zaune aka zo aka tafi da Mimi. Duk muka fita da addu'ar samun nasara. Ƙarfe 2:15 Dakta ya fito ya same mu inda muke zaune. Umma ya kalle ta da ta zuba mishi ido. Sam ta manta da wata surukutaka da ke tsakaninsu. Tsuguna yayi suka gaisa a mutunce ta ce ina fatan an yi lafiya dai Dakta ko? Cikin kwantar da hankali ce alhamdulillah an yi nasara insha Allahu an samu damar ciro ƙwayar halittar da izinin Ubangiji. Ɗayan zai ci gaba da rayuwa cikin hukuncin Allah kuma za ta haife shi lafiya. Ajiyar zuciya Umma ta sauke tana yi ma Dakta godiya duk ta rasa yadda za ta yi. Sauri kawai nake na idar da sallah. Tun a sujjadar ƙarshe nake gode wa Allah. Granny da Anta Hauwa baki har kunna sai addu'a suke masa. Ciki ya koma ya fito da wani abu cikin kwali kai tsaye hanyar fita ya nufa. Motar Amjad ya nufa domin ya san yana nan. Yana ganin zuwan Mujahid gurin shi ya fito daga motar yana bin hannun shi da kallo cikin faɗuwar gaba. Bakinsa na rawa ya ce meye wannan? Mujahid ya ce alhamdulillah wannan halitta ce da aka ciro dole za ka gani sannan ka binne domin Ubangiji ya soma fidda masa halitta. Zuciyarsa babu daɗi ya ce Mujahid ba sai na gani ba kawai a binne Ubangiji Allah ya bani wani. Cikin sanyin murya ya faɗi maganar. Ajiye kwalin Mujahid ya dafa kafaɗar Amjad ɗin yana faɗin ka kwantar da hankalinka abokina ba dole sai ka gani ba. Haƙƙinka ne dole a nuna maka amma insha Allahu ni a nan zan sanya a binne shi. A binne shi. Ka.
Ka kwantar da hankalinka. A tausaye ya ƙarasa maganar. Zazzafar ajiyar zuciya sauke ya ce, ya jikin momi na? Dr. Mujahid ya ce, alhamdulillah, jikinta da sauƙi, haka ma bebinta. Insha Allahu za ta samu kula, ka kwantar da hankalinka. Hamdala ya yi a fili yana gode wa Allah, ya ce, mu je in ganta. Ok. Ganin yadda ya ɗaga hankalinsa ya sa Mujahid ya kasa yi mishi musu ba a fito da ita ba tukunna. Dole ya jagorance shi har ɗakin Mimu da take kwance. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. A sha ruwa lafiya.